Sannun ku da sake kasancewa da mu a wannan shiri na musamman wanda muka shirya shi domin bikin Ranar Arewa ta Duniya. A wannan shekara ta 2022 za a yi bikin Ranar Arewa ta Duniya karo na uku, wanda aka fara ta tun a shekarar 2020. Wanda kamar yadda muka saba a wannan shafi namu na Arewa Media Speakers, muna yin shiri na musamman, wanda a wannan karan za mu yi shiri na musamman a rana ta farko, wanda a rana ta farkon za mu duba abin da ya shafi tarihin Arewa. Wancan shekara ta 2021 mun yi duba ga fannin tarihi, inda muka tattauna abubuwa da dama. A wannan karan ma za mu ci gaba da tattaunawa. Wannan tattaunawa tamu za ta kasance kamar ci gaba ta waccan shekarar. Kafin abokin aiki ya shigo domin mu kasance wanda za mu ja ragamar shirin, bari mu karɓi wannan saƙo, da mun dawo sai mu ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulrahman Ibrahim Nasir, ina yi wa ɗaukacin al'ummar Arewa murnar zagayowar Ranar Arewa ta Duniya. Allah ya ba mu albarka a arewacin Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda na gabatar tun a farko, za mu kasance tare da ɗan uwa Muslim Umar Ibrahim, wanda waccan shekarar ma tare da shi muka kasance muka kawo muku wannan ta tattaunawa ta musamman. Don haka, Malam Muslim, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kai dai ba sabon yankan rake ba ne game da irin wannan tattaunawa. Mun tattauna da kai bara game da irin abubuwan da suka faru har ya zamana cewa Arewa ta zama yanki na abin alfahari ga al'ummarta. To, kafin dai mu shiga shi kansa fannin tarihin, game da bikin Ranar Arewa, ke ganin nan da 'yan kwanaki Ranar Arewa za ta kasance, saboda yadda kaɗan ne daga cikin ƙungiyoyi suke bikin Ranar Arewa ta Duniya?
To, Ranar Arewa dai abu ne wanda zan iya cewa kusan sabon abu ga wannan al'umma tamu, wanda ba a daɗe da fara shi sosai ba. Don ina tunanin abu ne wanda bai wuce shekaru 2 baya ba da fara shi wannan biki na Ranar Arewa. So duk da akwai ƙungiyoyi da dama wanda suke amsa sunan Arewa a arewacin Najeriya da dama, amma ba sa amfani da wannan rana ta Arewa, amin, ba sa amfani da wannan rana wajen fitar da wasu abubuwa ko yin wani biki na wannan rana ta Arewa. Sannan kuma ni ina ganin ya kamata mutane su dawo da hankalinsu wajen kan wannan rana ta wannan lokaci, ko in ce wannan rana da aka ware ta Ranar Arewa, domin kusan kamar wata dama ce da za su fito su fitar da wasu matsaltsalu ko wasu tarihe-tarihe da suke da su
da suka shafi shi kansa arewacin Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Duk da duk wani abu wanda suke ganin abin ya dace a fito da shi duniya ta gani, wanda yake na tarihi ne ko na wani sarauta da sauransu, wanda zai ƙara fito da arewacin Najeriya a idon duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne. To ka ga arewacin Najeriya guri ne da ya kafu tun shekaru da dama. Wasu suna cewa tun kafin zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam wannan yanki yana nan. Sai dai kuma yankin ya kasance a ƙasar Nijar, wanda zuwan Turawan mulkin mallaka ya sa suka raba har aka haɗe kudancin Najeriya da arewa a shekarar 1914. Wannan dalili ya sa su a kudu, Turawa da suka je sun same su ne a wulaƙance, ko in ce ba a wulaƙance ba dai, sun same su da wasu al'adu nasu waɗanda suka sauya musu su. Sai dai da suka zo arewa sun samu sauyi, sun tarar da arewa da tsarinta, wanda shi kansa Mujaddadi Shehu Usman ya kafa irin wannan tsari na gudanarwa na shugabanci da sauransu. Sun zo sun tarar da wannan abun, suka bar al'umma arewa akan tsarukansu, suka ɗan ɗora musu da abin da za su ɗora musu kamar aikin ofis, harkar makaranta da sauransu. Da kuma ka ga kudu sai da suka shekara kusan 100 a can kafin ya zama cewa sun zo yankin arewa. To idan muka duba wannan abun da ya faru a shekarar 1914 na haɗe arewa da kudu, ya kake ganin arewa, wane tasiri ta yi a haɗewarta da kudu, duk da cewa ita Turawa ba su zo mata da Ba kamar yadda suka je wa kudancin Najeriya.
To kaga wannan zan iya cewa ba ƙaramar nasara aka samu ba, kuma arewa ba ƙaramar tasiri ta samu. Duk da dai a wancan karon ma in ban manta mun ɗan tattauna akan wannan fanni. To amma in ka duba da a can ɓangaren turawan mulkin mallaka sun yi shekaru aƙalla shekara 100 kafin su zo yankin arewa, wanda kwata-kwata shekarun da suke arewa shekaru ne waɗanda ba su taka kara sun karya ba. To amma sai zama duk da haka suna gogayya da wa'incan da aka yi shekaru 100 da su, da kuma su da aka yi 'yan shekaru, suna gogayya, kusan wayewarsu ta zo ɗaya da sauransu. Duk da arewacin Najeriya daman tun kafin zuwansu akwai wayewa, akwai ilimi na karatu.
Kana dai wannan tasiri ne na shi kansa addinin Musulunci da kuma Shehu Usman.
Yauwa, kaga tasirin addinin Musulunci shine abin da ya fara raya arewacin Najeriya kafin zuwan turawan mulkin mallaka.
To idan muka duba, akwai wani batu da yake ta ɗan damun, ko in ce yake yawo a zuciyar mutane waɗanda kamar musamman mu da ba mu da shekaru da dama da muka ga wannan lokaci. Kafin samun mulkin kai, ta bayu cewa 'yan arewa, musamman jagororinsu na wannan lokaci, Sir Ahmadu Bello da Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, sun ƙi su karɓi 'yancin kai a lokacin da Turawa suka so su ba su wannan 'yancin kai, saboda suna ganin 'yan arewa ba su shirya ba. Kafin ka ga wanda ya karatun boko a arewa, sai dai a yi nuna a ce ma unguwa kaza, in ka je unguwa kaza kusa da gida kaza za ka samu wanda ya karatun boko. Wannan dalili ya sa shi kansa Sir Ahmadu Bello ya ƙi yadda da a ba da 'yancin kai. Me kake ganin, wani hange shi kansa Sir Ahmadu Bello ya a wannan lokaci da ya ƙi yadda su kansu Turawa su ba da 'yancin kai har sai da aka zo shekarar 1960?
To kaga tabbas wannan ya yi hangen nesa sosai, kuma ya duba wasu abubuwa ne wanda za su iya faruwa a nan gaba, wanda ya sa shi ko in ce ya sa su suka ƙi amincewa da wannan ba da mulkin, ko in ce ba da 'yancin kan da za a yi. Saboda abu na farko, su can daman akwai masu ilimi na boko.
Akwai masu sun yi karatun boko.
Yawwa, da dama tunda sun yi boko shekara 100 aka ce ana karanta, kaga dole za a samu masu ilimi na wannan ɓangare na boko. To su kuma mu kuma nan ɓangaren arewacin Najeriya a lokacin ba ilimin ne ba mu da shi ba, akwai ilimin, akwai karatun, akwai wayewar daidai gwargwado. To amma su turawan mulkin mallaka da suka zo suna amfani ne da wanda yake da ilimi na boko, ko in ce ilimi irin nasu, wajen ganin sun damƙa shi yauwa, sun sa su a wasu manyan muƙamai na ƙasa da sauransu.
Sun sa shi a wasu kujeru masu gwaɓi.
So wannan dalili ya sa suka ga ire-irensu a wannan lokacin ba su da yawa. Da haka in aka ce za a karɓi mulki ko in ce 'yancin kai a wannan lokaci, zai zamto cewa kudancin Najeriya su za su gaje wajen.
Ba su da yawa. Duk kudancin su za su gaggaje wurare.
Sannan kuma tun a wancan lokacin al'ummar arewacin Najeriya sun fi yawa nesa ba kusa ba akan na kudancin Najeriya. Kaga zai zamto kenan su wa'innan su ne da yawa, su kuma wa'incan su ne da tafiya.
Wannan su ne da muƙamai. To idan muka gangaro, kaga mun samu 'yancin kai a shekara 1960, wanda ta bayu cewa shi kansa Sir Ahmadu Bello ya wakilta, ko in ce ya yi nuni ga al'ummar arewa da kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya domin ganin an zaɓi shi kansa Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, wanda ya zama Prime Minister na farko a wannan lokaci, kuma Nnamdi Azikiwe ya yi masa president, kamar za a ce mataimaki a wannan lokaci, wanda suka shafe lokuta da dama. Sai dai kuma an yi musu juyin mulki wanda duk aka kashe su a shekarar 1966, wanda bayan nan Aguiyi Ironsi ya karɓa na ɗan lokaci, wanda arewa su kuma a lokacin Yakubu Gowon suka zo suka yi ramuwa game da kisan da aka wasu Tafawa Ɓalewa da Sardauna. Wannan ta bayu kuma su kuma 'yan kudu suka zo suka ce sai an raba an yi Biyafara. Wannan ya sa aka yi yaƙi mai tsayi har ya kai ga shekara
Shi kan shi wannan zan iya cewa yana cikin abin da shi Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa ya hango wajen kin karɓar 'yancin kai.
Sir Ahmadu Bello.
Sabida kaga a nan duk da ma an samu masu mulkin da yawa, masu ilimin bokon da yawa, sai da abin ya faru. To ina ga a ce kuma al'ummar ba su da ilimin bokon da yawa, an ɗauki mulkin ko in ce an ɗauki muƙaman an ba wa'incan, su kuma sun fi su yawa. Ai kana tunanin za su tsaya ne wa'incan su mulke su, su yi musu abin da suka ga dama? Kaga ba zai yiwu ba. Wancan dole za su nuna, tunda Bahaushe yana cewa so so ne amma son kai ya fi. Dole za su fi ɗaukar nasu, za su fi wannan nasu, ko da a ce za su yi ƙoƙari wajen ganin sun taimaka a ɓangaren arewacin Najeriya, amma dai za su fi ƙoƙari su ga sun ɗaga ɓangaren su. To su kuma wa'innan kaga ba zai yiwu su zauna su Kara zuba ba, su ga ko maybe ana cutar da su, su zauna su yi shiru ba, dole za su yi ƙoƙarin ɗaukan mataki. Kaga a wancan lokacin da an ba da 'yancin kan, to da maybe yaƙi ne zai faru, wanda a sanadiyyar yaƙin ko a rasa rayuka da dama, ko kuma ma ta kai ga an raba a ƙasar tun a wancan lokacin.
To mun ga Najeriya ta yi nasarar ƙin raba ƙasashen da su a al'ummar Inyamurai suka buƙata, wanda har ta bayi cewa aka zo aka ci gaba da mulki ƙarƙashin jagorancin shi Yakubu Gowon a wancan lokaci, har mulkin ya ta tafiya lokacin dai lissafo 'yan arewan su Janar Murtala, su Shehu Shagari, su IBB, su Janar Muhammadu Buhari, har aka zo kan Sani Abacha, aka zo aka yi Abdulsalami Abubakar, aka zo aka yi ya sunansa, 'Yar'adua. Sannan a yanzu ɗan arewa ne yake jagorantar Najeriya, wanda shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To idan ka duba wannan al'umma da suka kasance sun jagoranci Najeriya, 'yan arewa, ya kake ganin tafiyar mulkin su? Shin arewan ta kai ga inda ake so a kai na wayewa da kudanci suke cewa an bar sun wuce arewa, ko kuma shin su da suka je mulkin a matsayinsu na 'yan arewa ba abin da suka taɓuka?
To, ka san Bahaushe yana cewa duk wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. So wannan magana haka take, duk da tun a wancan lokacin arewa suna da wayewa irin tasu da kuma ilimi daidai gwargwado. To amma wannan wayewar da ilimin ba ilimi ne na boko ba. Da haka wa'incan su da aka ɗora su a kan hanya ta ilimin boko shekaru 100 baya, dole sai sun wuce su. To duk da su ma wa'innan shugabanni sun yi iyakacin ƙoƙarin su iya iyakarsu, domin ka san kowane shugaba dole akwai ta inda zai yi ƙoƙari, akwai ta inda zai gaza. To sun yi iyakacin ƙoƙarin su wajen ganin sun ɗora al'ummar arewa a tafarki da shi boko. To amma duk da haka su wa'incan, tunda su ma ba wai tsayawa za su yi a inda suke ba, dole suna ci gaba ne daga inda aka tsaya. Kaga wannan yana tasowa, wannan kuma da yake a sama yana ci gaba, dole wannan ba zai kamo shi ba. Amma duk da haka idan ka kalla a yanzu za ka ga bambancin da yake tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu ta ɓangaren boko ba wani bambanci ne mai yawa. Sosai za a ga nan ɗin ma an ba bokon muhimmanci kuma ana bokon daidai gwargwado, kuma in kai comparing sai ka ga da ɗan yadda suka da ɗan taki kaɗan suka wuce 'yan arewa.
Suka wuce 'yan arewa. To a masu kallon mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, wanda idan mun dawo za mu duba wasu abubuwan da ba su da yawa, wanda daga su ne za mu rufe wannan shiri. Muna dawowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Suleiman Rabi Muhammad. Ina yi wa ɗaukacin al'ummar Arewa murnar zagayowar wannan rana ta Arewa. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Insha Allahu, barkanmu da dawowa, wanda yanzun nan zan ɗora. To muna tattauna akan shi fannin tarihi. A yanzu za mu ɗan koma baya, za mu duba tasirin da shi mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi a yankin Arewa wajen ganin ya ƙarfafa addinin Musulunci. Misali Kano, addinin Musulunci ya zo tun shekara 500 da ta wuce, amma kuma me ya ɗan samu rauni, amma zuwansa da ya jaddada shi ya kafa sarakuna da sauransu. Wane tasiri kake ganin shi kansa Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi a tarihin Arewa? Me ya yi, me kuma wanzuwarsa ta haifar har zuwa wannan lokaci?
To alhamdulillah, kaga tabbas zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya masa rahama, ya samar da, zan iya cewa kusan duk wayewar da arewacin Najeriya ta samu kafin zuwan turawan mulkin mallaka ya samu ne sanadiyyar Shehu Usman ɗan Fodiyo. Domin in ka lura za ka ga wayewa ce ta addini da ta musulunci da kuma wayewa ta wadda dama al'adun Hausawa tun a da can akwai inda suke masu kyau ne. To alhamdulillah, kaga Shehu Usman ɗan Fodiyo ya samar da tasiri babba, domin kaga ya ƙoƙari wajen kawar da su wa'incan ɗabi'u marasa kyau wanda maguzawa na wancan lokacin suke da su, sannan kuma waɗanda suke da kyau ya jaddada su, sannan ya zaunar da su a cikin al'umma ta arewa.
To kaga ya yi tabbas Shehu Usman ɗan Fodiyo mutum ne da har yanzu ba za a manta da shi a yankin Arewa ba.
Saboda ba na manta lokacin mulkin wane ne, Obasanjo ne ya ce wa Maitama Sule ya je, an kafa wata ma'aikata ne. Aka ce mai ya je to Ingila zai karanci fannin mu'amala da mutane. Za a koya masa yadda ake mu'amala da mutane. Sai Maitama Sule na fitowa ya ce shi babu inda za shi. A lokacin da ya ce babu inda za shi, sai da ya zo yana ba da labari a lokacin sai yake cewa to ai karatun da suka yi, na manta sunan littafin da ya faɗa na Shehu Usman, ya ce wannan littafin babu abin da bai haɗa ba. Ya ce in na je Ingilan ma sai dai me, sai dai su Ingilan ma an faɗa musu wani abin da su duk ba su sani ba. To kaga Shehu Usman ɗan Fodiyo ya kokkoya wa Arewa abubuwa da dama. Akwai wani littafi ma da aka ce a Kano aka ƙirƙiri littafin wanda tsari ne na shugabanci na siyasa da sauransu. Har yanzu in ka ɗauko littafin za ka ga ko yanzu aka ɗauko aka yi amfani da shi ne abu ne mai kyau. To yanzu idan muka bar fannin shi kansa Shehu Usman ɗan Fodiyo saboda yanayi na lokaci, mu dawo su kansu zuwan Turawan mulkin mallaka da suka tarar da mu da addininmu da al'adarmu da kuma ƙabilanmu da yarenmu da sauransu. Har suka haɗe mu da kudancin Najeriya. Idan ka duba za ka ga su Turawan Birtaniya suna da bambanci da Turawan Faransa, waɗanda su suna iya canza wa mutum abubuwa da dama. Zuwan Turawa wane tasiri ya wa al'umma Arewa da suka saba da yanayi irin nasu, kuma Turawa suka zo suka ƙoƙarin canza musu?
To, idan kana bibiyar tarihi za ka ji cewa zuwan Turawan mulkin mallaka an sha fama kafin arewacin Najeriya ya karɓi tsarukansu, ko in ce ya karɓi wasu daga cikin tsarukansu. Domin har suka zo suka tafi akwai tsarukan da ba a karɓe su a arewacin Najeriya ba. Sai dai wasu tsarukan sun saɓa addini, kuma zan iya cewa mutumin arewa, ko in ce Bahaushen mutum, kuma dai in ce mutumin arewa gaba ɗaya, yawanci mutane ne waɗanda suke da riƙo da al'adarsu da kuma addininsu. To, lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo, sai ya zamana cewa sun kasa samar da tasirin da lokaci ɗaya za su cusa al'umma ta arewa dukkanin wasu tsarukansu. Sai dai a hankali a hankali suka dinga bi suka samar da wasu tsarukan. Duk da haka ba kowane tsari al'ummar ta karɓa ba, kawai sun ɗauki tsari ne wanda ya zamana cewa bai saɓa addini ba, sannan kuma bai saɓa al'ada sosai sosai ba.
To yanzu idan na tambaye ka na ce, menene Arewa ko in ce Najeriya ta ribata da shi da zuwan Turawan mulkin mallaka? Me ta ribata da shi?
Abin da zan iya cewa arewacin Najeriya ya ribata da shi ba zai wuce abu biyu zuwa uku ba. Na farko, ta ribata da samun shi kanshi yaren, tunda yare ne wanda yake global, a duk duniya ake amfani da shi.
Global.
Kuma ba tare da shi ba, ba ko ina za ka shiga, tunda mu nan arewacin Najeriya yanki ne na kasuwanci. Kaga muna buƙatar shi kanshi yaren
saboda ya jagorance mu.
Yawwa, saboda ya jagorance mu. Sannan kuma mun fa'idantu da abu na biyu shine samun
ilimin boko.
Ba ma ilimin bokon ba, samun haɗin kai na ɓangaren shugabanci. Haɗewar da aka yi, tunda in ka lura za ka ga da gari gari ne, sarkin gari kaza, sarkin Katsina, sarkin Kano da sauran, shi ne mai ƙasarsa.
Shi ne mai ƙasarsa. Za a ce ƙasar Kano, ƙasar
Ƙasar Katsina, ƙasar kaza. Da an samu wannan haɗewa na tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda shi ma ba ƙaramin fa'ida da aka samu daga wannan haɗewar ba. Sannan ba da bayan nan wata ribar da aka samu shi kanshi ilimin bokon, don akwai wasu ilimai wanda ta sanadin wannan ilimin bokon da aka samu, ko in ce ta sanadin wannan shi yaren an same shi sosai, wanda a da ba mu da wannan ilimin.
Me kuma rashin fa'idar su kansu zuwan Turawan mulkin mallaka idan muka ɗauka?
To gaskiya an samu rashin fa'ida shi ma kamar yadda aka samu fa'ida. Kamar yadda daman za ka ga yawanci kusan kowane abu yana da amfanin shi yana da rashin amfanin shi.
Yana da rashin amfaninsa.
To amma mu a ta nan ɓangaren rashin fa'idar da muka samu shine na farko wajen tarbiyya, zan iya cewa an ɗan samu ƙaranci na tarbiyya a cikin wannan al'umma tamu, wanda a da ba haka ba ne ba. Sannan ba da bayan tarbiyya, sannan an samu, me zan ce ne, kamar wani
Kuma sun maida mutane bayi a
Yauwa, tun a wancan lokacin ma, a wancan lokacin sun maida
Za a ɗebi mutane a je a sa su a ruwa a tafi da su.
Ƙwarai da gaske, mutane da dama sun sha wahala a farkon zuwan Turawan mulkin mallaka.
Zan iya cewa kusan ma daman ta ƙarfi aka yi aka karɓi yankin, ba wai ta salama ba, saboda sarakunan wancan lokacin ƙin yadda suka yi, don wasu sarakunan da dama a sanadin zuwan Turawan mulkin mallaka aka kashe su. Domin ɗauka suka yi kawai sun zo ne domin su yaƙi addinin su, su kuma suka nuna akan addinin su za su iya ba da rayuwarsu. To haka idan ka duba tarihi za ka ga sarakuna da dama sun fita sun yaƙi da Turawan mulkin mallaka wannan wanda shi ne sanadiyar halakar su.
To idan muka gangaro shekara ta 1900 ko in ce ta 1960 bayan samun 'yancin kai, ya kake ganin tasirin shugabannin da Arewa ta samu, su Gowon, su Murtala, su Buhari, Shagari, IBB, Abacha da dai sauransu har zuwa dimokuraɗiyya? Me kake ganin Arewa ta haifar da jagorancin da suka yi na Najeriya su waɗannan shugabanni?
Haka alhamdulillah, da yawa daga cikinsu har yanzu za ga akwai abubuwan da idan aka zo fannin su ana tunatowa da su a wannan ɓangare. Za a ce wane shi ya fara yin kaza, wane shi ya yi kaza a Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma idan ka lura za ka ga har yanzu idan aka tashi za ka ga ana nuna cewa shugabannin da aka yi a baya sun fi na yanzu wasu qualities, wasu abubuwa da dama.
Muna wannan mutane guda biyu da suka jagoranci a shugabancin ƙasa, wanda duk mutanen Katsina ne 'yan Arewa, shi kansa Yar'adua da shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Me kake ganin a mulkin su ya haifar wa arewacin Najeriya a wannan lokaci na dimokuraɗiyya?
To, gaskiya dai za mu iya cewa ta wani ɓangaren an samu ci gaba, ta wani ɓangaren kuma ba a samu ba. Barin ma in muka duba shi mulkin shugaban ƙasa marigayi Yar'adua, lokacin su duk da shi bai daɗe ma a mulkin ba, amma za ka ji mutane da dama suna yabon mulkin da aka yi da sauransu. Wanda a maimakon wannan wanda shi kuma za ka ga gaskiya yawancin mutane ba sa maraba da mulkin
Amma ba ka ganin mutane ana ce musu wataƙila idan shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gusa, wani ya zo, za su ce wataƙila da ma shugaban ƙasar ne ya ci gaba?
Eh, ni ma ina tunanin makamancin wannan, to amma ba ma fatan haka gaskiya. Fatan mu dai shine idan ya gusa ɗin a ga wani abu da ya yi, ba wai a ce gwanda shi da wanda zai zo ba. Kawai dai a ga wani fa'idar abin da ya yi ko matsawar da ya yi, a ga fa'idar ta bayan gusawar shi. Don ba mamaki matsawar yana da amfani, ba mamaki kuma
ba shi da amfani. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka dole a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri, wanda gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora. A yau wannan rana ta 20 ga watan Yulin shekara ta 2022 muka yi duba ga fannin tarihi a dai kwanaki da aka ɗauka domin yin bikin ita kanta ranar Arewa ta duniya, wanda muka yi duba akan tarihi, muka ɗan duba abin da za mu iya dubawa a cikin 'yan mintunan da ba su wuce minti 20 ba, wanda idan Allah ya kai mu gobe kuma za mu duba matsalolin da suke damun ita kanta arewacin Najeriya a wannan lokaci, kamar yadda muka gabatar a shekarar da ta wuce. Abokin aikina da muka gabatar da shi, za ka yi wa masu kallon mu sallama.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, a tara gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah za mu kasance kamar yadda muka kasance a wannan lokaci. Ni Abdulrahman Ibrahim Nasir da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana yan Arewa, ina mana murnar wannan rana ta ranar Arewa ta duniya. Ina fatan.